Halaka. Muna roƙon Allah ya kare mu. Alhamdulillahi, kamar yadda shi Malam Yusuf namu ya gabatar cewa maudu'in wannan zama shine ba da kariya ga janabin mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda dukkan mumini yake shirye kuma bai jin ɗar kan cewa ya rasa rayuwarsa in dai akan su ne, akan mutuncin su. To ba mu jin mun raba ɗaya biyu kan cewa mu za mu iya rasar da rayuwarmu yawa saboda mutuncin su ya tsaya. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya dafa wa malam cikin wannan karatu. Malam akan wannan maudu'i kusan ma iya cewa a Bauchi babu wanda ya tattauna matsalan shekara wajen 15 da ya wuce kamar shi malam. Tun shekara 15 da suka wuce ba wanda yake murza matsalan irin malam. Don haka muna ga kamar mun yi dace da wanda ya fi dacewa da a ce shi ya tauna matsalan in Allah ya yarda. Muna roƙon Allah ya dace da malam. Allah Ubangiji ya ƙara musu su kuma tsira da aminci, ko kuma Allah ya ƙara ba mu albarkacinsu. Insha Allah, kamar yadda aka sani, a wannan karatu shi ma yana gudana ne ƙarƙashin cibiyar mu mai albarka wanda shi ma da yake shugabanci, a cibiyar nan ta Majalisar Abhas Hijriya, wanda a cikin karatuttukan da take gabatarwa ta zaɓi wannan watan zai zamto wannan shine maudu'in da za a tattauna, kuma shi ma da shi ne gabatarwa. In Allah ya yarda, kowane wata ne zai zamto ko a nan ko ba a nan ba, amma za a samu sanarwa kan cewa akwai karatu da za a gabatar da kuma maudu'i muhimmi wanda musulmi yake da buƙatar sa daidai lokacin wanda za a tattauna ko a nan ko ba a nan ba. Muna fatan yan uwa za su ba mu haɗin kai wajen ganin cewa gudanar da wannan karatuttuka sun ci gaba da gudana. Allah Ubangiji ya taimake mu. Akramakumullahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Dukkan mahalarta, masoya manzon Allah, masoya iyayen manzon Allah, masoya ahalin gidan manzon Allah, masoya sahabban manzon Allah, duka ina jumlata mu akan kalmar assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To wannan maudu'i da za mu tattauna a kansa kai tsaye, yau muna 27 ga watan 4, shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Za mu tattauna wannan maudu'i wanda yake muhimmi. Abinda zai sa mu ce wannan maudu'i ne muhimmi, saboda maudu'i ne da ya shafi manzon Allah kai tsaye. Idan ana batu akan annabi, to ana lura da dukkan wanda yake alaka da annabi da wanda annabi yake alaka da shi. Batun iyayen manzon Allah, idan an ce iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam, domin a mahanganmu duk wanda za a jingina su zuwa ga annabi ba wanda suka kai su, tunda an ce mahaifansa, saboda shi ne tushen manzon Allah. Duk lokacin da zaka ce tushen manzon Allah akwai matsala, duk lokacin da zaka ce asalin manzon Allah akwai matsala, kai tsaye ka taɓa annabi. Allah yana cewa innamal mushrikuna najasu, mushrikai najasa ne. Duk lokacin da ka jingina iyayen manzon Allah ko mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yan wuta ko kafirai, to kamar ka ce annabi ya fito daga najasa, kamar ka ce asalin annabi najasa ne, kamar ka ce tushen manzon Allah najasa ne. A yayin da kake neman nasabar ka mai kyau, kake neman danginka masu kyau, kake so a jingina ka zuwa ga majingina mafi kyau, a yayin nan kuma kake ɓata wanda ya fi jinginuwa zuwa ga abu wanda ya fi kyau, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan musiba ce, wannan bala'i ne. Duk wanda yake da wannan mummunan aƙida, in dai musulmi ne yake ɗauke da irin wannan aƙida mummuna, To fatan mu Allah ka raba shi da wannan mummunan aƙida. Kuma a irin wannan lokaci akwai wani ɓangare na mutane da suke so su mai da wannan kamar wata ɓangare na aƙidan ahlus sunna, alhalin ahlus sunna sun yi nesa da irin wannan mummunan aƙida. Ahlus sunna wal jama'a na ƙwarai na gaske ba su tare da wannan mummunan aƙida. Wato za mu ɗauki yadda su malaman suka tauna matsalar ba don komai ba sai don mu tabbatar wa waɗanda suke gani kamar abin da suke faɗa haka ne, mu nuna musu cewa abin da suke gani za su faɗan, waɗanda suka faɗi abu mafi kyau akan mahaifan annabi tare da annabi, maganganunsu sun goge nasu, sai dai mu faɗi nasu kawai don su san ana sane da zantukan nasu. Iyaka idan ka ɗauki zantuka ɗin, za mu ce zantuka ne kashi uku. Da waɗanda suka ce iyayen annabi ‘yan wuta, Allah ya tsare su, suka ce ‘yan wuta, kafurai, mushrikai, da waɗanda suka ce a yi shiru a kansu kar a ce komai, da waɗanda suka ce ‘yan aljanna ne. To mu muna tare da cewa ba shakka ba haufi muminai ne, kuma su ne muminai na farko. Duk wanda yake wankakke ba kamar mahaifan manzon Allah, duk wanda yake tsarkakakke ba kamar iyayen annabi, duk wanda suke da asali ba kamar iyayen annabi. To mu wannan ita ce aƙidar mu, ita ce aƙidar mu, ita ce ko muke rayuwa a kai, kuma ita ce muke so Allah ya ɗauke mu a kai. Don mu babu da haufi. Na gabatar da wani program ko a Kibla FM kwanaki cikin kwanakin nan, sai na zo batun iyayen manzon Allah, sai na ce Allah ka sada mu da mahaifan manzon Allah. Sai ce to amma wasu sun ce ai ga matsayarsu, kai baka tunani kar ya zama kuma hakan. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba na shakka, ba ni kokonto, mahaifan manzon Allah kuɓutattu ne. Ba ni shakka, ba ni kokonto. Na ce saboda na samu cikakken yaƙini shi yasa nake faɗan haka. Ba ni manta shekara kusan 15 a wani bawan Allah a garin nan, ba ni mantawa, ya zo ya ce iyayen manzon Allah ɗan wuta, ya saka wasu kasuka guda bakwai akan wai tabbatar da mahaifan manzon Allah ɗan wuta. A lokacin na masa kaset 12 akan mahaifan manzon Allah ɗan aljanna, sai ya yi shiru tun a lokacin bai maimaita. Amma ba ni mantawa na ce idan ya sha to insha Allah zan yi 20 da wani abu. To Allah sai ya taimaka sai ya tsaya a wajen. Abu na biyu, abin da ya burge ni cikin wa'ancan kasukan da muka gabatar tun wa'ancan shekaru 15, akwai wani bawan Allah ana ce masa Jabir, ba ni mantawa Jabir, wataƙila za ku san shi cikin masu gasan Qur'ani. Wallahi wata rana da safe sai ya kira ni, yana son sauraron wannan karatu da muka gabatar a wannan lokacin. Yace sai yayi mafarki da mahaifan manzon Allah da kuma annabi a tare. Ga annabi da mahaifansa suna zaune, mafarkin da yayi sai ya koma yana yabon annabi. Shine sababin da ya fara ma yabon annabi da mahaifarsa, sai ya baiti wa Nana Amina. A lura da wannan da kyau. Saboda haka mu ba abu ne da muke da kokonto a kai ba, balle ka ce kaza kaza. Saboda haka kawai muna roƙon ma waɗanda suke da wannan shakku da kokonton su ma Allah ya cire musu, Allah ya shiryar da su. Akwai waɗanda ba bisa da gangan suke yi ba, an ɗora su ne a kai, an ɗora su a kai. Saboda haka Allah ya ganar da su. A duk abin da suke faɗan sukan ce hadisai ne suke karantawa, kuma hadisan annabi ne, kuma waɗannan hadisan al'imamu Muslim ne ya rawaice su. Saboda haka kuma shi Muslim ko Sahih Muslim yana littafi na uku idan ana ƙirga littattafai a duniyar ahlus sunna. Sai da an ce Alqur'ani sai Sahih Bukhari sai Sahih Muslim. To wannan magana tana nan a cikin Sahih Muslim wanda ta tabbata iyayen annabi ɗan wuta. Hadisi na farko shine hadisin Anas ɗan Malik.
Hadisi na biyu shine hadisin Abu Huraira. Sun fi kafa hujja da waɗannan hadisai guda biyu. Wannan hadisi na Anas ɗan Malik shine hadisin Hammadu ɗan Salama wanda suke ɗaukowa a cikin Sahihu Muslim, wanda shi kansa wannan hadisin ko ka tabbatar da ingancinsa ba za ka tabbatar da mahaifan annabi yake nufi ba. Na biyu, ko kuma hadisin ka kore shi ta fiskar bai inganta ba, duk fiskar da ka ɗauka akan hadisin babu ɗaya da za ka samu sukan mahaifin annabi Abdullahi a cikinsa. Mu ɗauki fiskar ingancinsa ga waɗanda suna ganin ya inganta, cewa wani mutum, ga hadisin yadda yake, wani ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, aina abi, ina babana? Qala fi nar, sai ya ce yana wuta. Falamma qaffa, lokacin da ya juya baya, da'ahu, sai annabi ya kira shi. Fa qala, sai ya ce, inna abi wa abaka fi nar, lalle babana da babanka suna wuta. Wannan shi da abin da suka riƙa shi kenan. A nan suka gano babansa Abdullahi, a nan suka gano babansa kafiri, a nan suka gano babansa mushriki, a nan suka gano babansa ɗan wuta. Wannan fa ganowa ne, ba fa hadisin ya faɗa ba. Wannan hadisin bai ce baban annabi, bai ce mahaifin annabi ba. A fahimci wannan da kyau, bai ce mahaifin annabi ba. Akwai bambancin baba da mahaifi. Kalmar baba akwai ihtimali a kanta, kalmar walidu babu ihtimali a kai, domin walidu ba ta da wata fassara sai mahaifinka wanda ya haife ka. Amma kalmar abu tana da fassarori baicin wanda ya haife ka. Ma'ana kalmar abu tana ɗaukan kaka, tana ɗaukan baffa, an ji wannan, tana ɗaukan kuma wanda ya haife ka. Kaga akwai ihtimali ke. To wannan kana iya ce masa zanniyud dilala, kana iya ce masa zanniyud dilala. Dalilin da yasa ya zama zanni, ba ka da tabbas cewa Abdullahi ne ko? To amma shi kenan tsakanina da kai, da ni da kai da muke tattauna mas'ala yanzu, kai meye dalilinka na cewa Abdullahi ake nufi? Me dalili na cewa ba Abdullahi ake nufi ba? Dalili na cewa ba Abdullahi ake nufi ba, ina da qat'iyyu subuti da ya tabbatar da halakakken shine Abu Lahab. Allah ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabba. Abu Lahab yana daga cikin babbannin annabi. Idan ya ce inna abi wa abaka, dan haka Abu Lahab yake nufi. Me dalili na cewa Abu Lahab? Qur'ani ya tabbatar da halakarsa. Kawo qat'iyyu subuti da tace Abdullahi shi ma haka a Qur'ani. Babu. To shikenan, sai mu koma menene abin da ya tabbatar mana da cewa akwai ihtimali idan an ce inna abi wa abaka baya ɗaukan fiska guda ɗaya. Sai mu koma qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa. Ko ya'yan annabi Yaqub haka suka faɗa, na'budu ilahaka wa ilaha abaika, sai ce wa Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa. Za mu bautawa abun bautawanka da abun bautawan iyayenka. Aba jam'u me? Abin. Aba jam'u me? Abin. Sai aka ce wa Ibrahim, Ibrahim ya ɗauki ma'anar abu kenan. Wa Isma'il, annabi Isma'il ya ɗauki me? Abu kenan. Wa Ishaq ya ɗauki me? Abu kenan. An ji wannan ko? Haka annabi Yusuf ya ce ittaba'tu millata aba'iya Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub. Haka ne ko? Na bi tafarkin aba'iya, iyayena, sai ce Ibrahim, annabi Ibrahim, wa Ishaq da Ishaq, wa Yaqub. Kenan an ce wa annabi Ibrahim abu, an ce wa annabi Ishaq abu, an ce wa Yaqub abu. To waye abu? Kaga kaka ya ɗauki abu kenan. Haka ne ko? Can a cikin wayancan mun karanta ammu, baffa da kakan a matsayin abu.
To shikenan, Alqur'ani ne ya tabbatar mana da cewa in an ce abu akwai ihtimali. To tunda wannan ihtimali ne, wannan zanniyu subut, wannan zanniyu dilala ne, kuma zanniyul matni ne. Bayan kasancewa sa zanniyul dilala, zanniyul matni ne. Me yasa ya zama zanniyul matn? To sai mu koma sai mu ga a riwayar da aka kawo ta akwai wanda ta saba da wannan. Shikenan ta zama zanni kenan ita ma. Shi ma matanin ya zama zanni. Alamun gane. Idan muka ɗauki hadisin Hammadu bin Salma, ya zo da lafazin inna abi wa abaka finnar. Idan muka koma lafazin Ma'amar, wanda Ma'amar asbatu min Hammad min haythu riwaya, in ana tabbatar da mazaje da suke da kaifin hadda, in ka ɗauki Hammadu da Ma'amar, Ma'amar bayi da sukan da Hammadu ya samu. Hammadu yana da suka na raunin hadda, bayi da kaifin hadda. Ɗaya kenan. Na biyu, Allah ya jarrabe shi da agola da yake masa dassi a cikin littattafansa. Na uku, Hammadu yana da munkaran hadisai da yawa. An ji wannan ko? Bayi da kaifin hadda, yana da agola wanda yake masa dassi, yana da munkarai. Kaga wannan suka ce. Shi kuma Hammadu bai da irin wannan suka. A cikin ruwayan da Hammadu ya kawo kan wannan hadisin, da wannan mutumin ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ina babana? Ya ce yana wuta. Ko sai ya tambayi Annabi, ina naka? Annabi ya ce haisu ma mararta bi kabri kafirin fa bashirhu bin nar. Duk inda ka wuce kabarin kafiri ka masa albishir da wuta. Kaga a cikinsa babu lafzu na inna abi wa abaka finnar. Saboda haka shikenan ya zama zanniyul matani ne. Kamar yadda can kuma zanniyul dilala, ko zanniyul dilala saboda ihtimalin da yake ɗauka. Wataƙila mun fahimta kalmar abu bata je akan mahaifi kawai ba. Don haka a cikin wannan hadisin babu Abdullahi, cikin wannan hadisin babu kafiri, cikin wannan hadisin babu mushriki, cikin wannan hadisin babu mahaifina. Saboda haka duk wanda suka faɗi wannan, idan fahimta ce suka yi wa hadisin haka, sun yi mummunan fahimta. Amma dai wannan ba maganar manzon Allah ba. Cewa mahaifin Annabi kafiri ba maganar Annabi ba ne. Ba maganar Annabi ba ne cewa mahaifin Annabi kafiri, babu wannan. Saboda haka wannan ƙirƙirarrun maganganu ne daga wanda suka yi mummunan fahimta wa hadisi. Ƙirƙirarrun magana ne daga wanda suka yi mummunan fahimta wa hadisi. Alal aƙalli idan muka tafi akan cewa ka ɗauki hadisin ya inganta, mun ce ko hakan ne ba za ka tabbatar da cewa Abdullahi yake nufi ba, sannan ba za ka tabbatar da kafiri a cikin hadisin ba, ba za ka tabbatar da dukkan waɗannan lafuza wanda muka bijirar da su ba. To in mun fahimta, inda za mu tsaya akan wannan game da wannan hadisin, na tabbata watakila mutane da yawa sun fahimta. Na'am? To kenan wannan hadisin, batun cewa a kafa hujja da shi akan mahaifin Annabi a yi tsammanin Abdullahi ko a yi tsammanin ɗan uwa, muna program, muna program. So saboda haka idan mutum zai ɗauki wannan hadisin a matsayin wanda zai kafa hujja da shi kan mahaifin Annabi ake nufi Abdullahi, to sai ya kawo dalili ga inda aka ce Abdullahi ake nufi. Cewa kafiri, ya kawo dalili kat'i wanda zai tabbatar da wannan. To sai mu tafi game da wannan. Su idan muna batu akan shi mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na so da mu karanta abinda Al-Hafiz ya kawo a cikin At-Ta'zim wal Minna fi anna abawai rasulillahi fil janna. Sai nake gani kamar lokaci zai iya tadda mana ba mu tafi, akwai abubuwa da yawa a ƙasa ne. Amma alal akalli idan kuma za mu taɓa abun da ya samu shi kenan. To shi kenan, ga abun da ya zo a game da abun da ya shafi wannan hadisi, kamar da Alhafiz Suyuti ya kawo a cikin wannan littafi mai suna At-Ta'zim wal Minna fi anna abawai rasulillahi fil janna. Domin daga baya bayan nan babu wani wanda Ya yi aiki kan kare jinabin mahaifan manzon Allah ta fiskar rubuce-rubuce irin Alhafizu Suyuti. Ya yi wallafe-wallafe da yawa a kai. Na farko, ga abin da yake faɗa a cikin wannan littafi. Za mu yi selecting a inda za mu samu point kawai. A inda yake cewa zahara li fi hadisi anna abi wa abaka fi nari illatani. Akwai illoli guda biyu da suka bayyana mun cikin wannan hadisi na inna abi wa abaka fi nar. Ihdahuma, illa ta farko, sai ce min haythul isnad, idan ka koma cikin isnadin hadisin, wa zalika anna al hadith akhrajahu Muslim. Yace wannan hadisi al-Imam Muslim ya fidda shi, wa Abu Dawuda, da Abu Dawuda, min tariqi Hammad ibn Salama, ta hanyar Hammadu dan Salama, an Sabit, daga Sabit, an Anas radiyallahu an, daga Anas Allah ya kara masa yadda, anna rajulan, wani mutum, kala ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, aina abi, ina babana? Qala fi nar, sai annabi ya ce na wuta. Falamma qaffa da'ahu, lokacin da ya juya baya sai annabi ya kira shi. Faqala, sai annabi ya ce inna abi wa abaka fi nar, lalle babana da babanka suna wuta. Al-Hafiz Suyuti sai ya ce wa hadha al-hadith, wannan hadisin, tafarrada bihi Muslimun anil Bukhari. Al-Imam Muslim shi ya kadaita da riwayan daga Bukhari. Ma'ana kamar yadda al-Imam Muslim ya rawaice hadisin, shi al-Imam Bukhari bai rawaice shi ba. Wa fi ifradi Muslim anil Bukhari, cikin abunda al-Imam Muslim ya kadaita da riwayarsa daga Bukhari, ma'ana yadda za a ce al-Imam Bukhari bai rawaita ba, Muslim shi kadai ya rawaita, to a hadisun tukullima fiha, akwai wasu hadisai da aka yi ta maganganu a kai. Yake cewa yushiku an yakuna hada minha, wannan ma yana kawai ma cikin su, ko ka ce yana dab da ya kasance cikin su. Yace na farko fa Sabit, idan muka ɗauki Sabit, wa in kana imaman, ko da jagora ne, sikatan amuntacce, faqad zakarahu Ibnu Adiyyin, Ibnu Adiyyin ya kawo shi fi kamilihi, a cikin alkamil ɗinsa, fi du'afa, a cikin masu rauni. Wa qala innahu waqa'a fi ahadithihi nakara, ya ce ana samun munkaran hadisai a cikin hadisansa. Menene dalili? Yace wa zalika min ruwati anhu, dalili saboda waɗanda suke ruwayan hadisin daga gunsa. Fa innahu rawa anhu du'afa, waɗanda suke ruwaya daga gunsa masu rauni ne. Al-Imam Zahabi kuma ya kawo irin wannan magana a cikin Al-Mizan. Wannan ya ce ita ce illa. Sannan ya ce wa amma saniyan, na biyu, duka dai a cikin isnadin, ya ce fa Hammadu bin Salama, shi Hammadu bin Salama, wa in kana imaman abidan, ko da jagora ne mai ibada, aliman masani, faqad takallama jama'atun fi riwayati, malaman hadisi sun yi batu akan riwayarsa. Wa sakata al-Bukhari anhu, al-Imam al-Bukhari shiru yayi akan sa. Falam yukhrij lahu shay'an fi sahihi, bai fidda wani abu na Hammadu kai tsaye ba tare da shawahid ba. Wa qala al-Hakim, al-Imam Hakim ya faɗa a cikin Madkhal, wato ya ce ma akhraja Muslim li Hammad bin Salma fil usul, shi al-Imam Muslim bai fidda hadisin Hammad akan usul illa hadisan an Sabit, sai hadisi daga Sabit. Wa qad kharraja lahu Muslim fi shawahid, sannan Muslim ma in zai fitar da hadisin sa to a cikin shawahid ne. Al-Imam Az-Zahabi ya ce Hammadu thiqatun lahu awham, ya ce amuntacce ne amma yana da ɗimuwa. Wannan suka ce. Auhamun yana da ɗimuwa ko ɗimauce ɗimauce. Walahu manakir, yana da munkaran hadisai kasiratun masu yawa. Wa kana la yahfazu, bai da kaifin hadda. Na'am. Wa kanu yaquluna inna hadassat fi kutubihi, cewa akwai wanda take cuse a cikin hadisansa ko a cikin littattafansa. Wa kad qila, aka ce anna Ibna Abil Auja ko Arja kana rabibahu, ya kasance agolansa. Wa kana yadussu fi kutubi, ya kasance yana cuse a cikin littattafansa. Na'am. Wataƙila dai an fahimci wani abu a kansa. Ma'ana dai an ji wannan illa ko? Sannan illa ta biyu, a min haisul isnad, a cikin isnadin shi ma akwai illa. Wannan adam a cikin matanin, wannan mun yi batu akan illa na isnadi. Idan muka koma a cikin matanin, waqad waddaha lana min zalika tariqun akhara lil hadith, akwai wata hanya da ta fayyace mana wannan, wanda rawahu Ma'amar, wanda Ma'amar ya rawaita, an Sabit, Falam yadhkur anna abi wa abaka fi nar, shi bai ambaci wannan lafazi na ne na inna abi wa abaka fi nar ba. Yace wa hadha al-lafzu la dalalata fihi ala walidihi sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi wannan lafazin kwata kwata bai nuna mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa albatta wa huwa asbatu min haythu riwaya, shi Ma'amar kuma shi yafi tabbaci ta fiskar riwaya sama da wa, sama da Hammad. Fa inna Ma'amar lam yutakallam fi hifzi, saboda shi ba a yi suka kan haddasa ba. Sannan wala tunkira shay'un min hadisi, sannan ba a ce yana da munkaran hadisai ba. Wattafaqa ala takhrij lahu shaykhani, sannan al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun yi ittifaqi kan fidda hadisin sa. Fa kana lafzuhu athbatu, don haka lafazinsa shi yafi tabbaci. Thumma wajadna al-haditha warada min hadisi Sa'ad bin Abi Waqqas, sannan kuma mun sake samun irin wannan hadisin Ma'amar daga hadisin Abdul, wato hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, bi misli lafzi riwayati Ma'amar, irin lafazin Ma'amar wanda bai zo da inna abi wa abaka fi nar ba. An Sabit an Anas, wanda ya zo daga Sabit din daga Anas. Ku lura, shi fa wancan riwayan ta Anas din ne, kuma wannan ita ma tawa ta Anas din ne, amma a cikin wannan riwaya ta Anas din babu lafazin inna abi wa abaka fi nar. Fa akhraj al-Bazzar, har yau Bazzar ma ya fitar fi musnadihi, a cikin Musnad ɗinsa. Al-Imam at-Tabarani a cikin al-Mu'jam al-Kabir bi sanadin rijaluhu rijalus sahih, da isnadi wanda mazajen mazaje ne na ingata. An Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu anna a'rabiyan, wani balarabin kauye, atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya zo wajen manzo Allah, fa kala, ya ce ya Rasulullah, aina abi, ina babana? Kala ya ce finnar, sai annabi ya ce masa na wuta. Kala ya ce fa aina abuka, to kai ina naka baban? Kala ya ce haisu mararta bi qabri kafirin fa bashirhu bin nar, duk inda ka wuce kabarin kafiri ka masa albishir da wuta. An ji kalmar inna abi wa abaka ana? To kaga shi yasa muka ce shi kansa matanin zanniyu almatani, haka ne ko? Haka nan idan ka koma akan mai dilala din muka ce zanni ne, saboda kalmar abu baya takaita da mahaifi kawai. Wataƙila dai mun fahimci wannan. Wannan a takaicin takaitawa abin da Al-Hafiz Suyuti ya faɗa akan abin da ya shafi mahaifin manzon Allah, ko abin da ya shafi difa'in da zai akan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi Sayyidina Abdullahi kenan. To sai hadisi na biyu, shi da wannan hadisi da ya batu akan mahaifiyar manzon Allah. Ita ma suna cewa ita ma kafira, suna cewa ita ma mushrika, suna cewa ita ma ƴar wuta, amma babu hadisi guda ɗaya da ya tabbata akan haka. Babu hadisi ɗaya da ya ce mahaifiyar annabi kafira. Mun miƙa musu challenging duk duniya su kawo hadisi da ya ce mahaifiyar annabi kafira. Ba za su iya kawo hadisin ba duk duniya. Don haka wannan ƙirƙira ne, mutum ne zai ƙirƙira ya jingina wa mahaifiyar manzon Allah wannan magana, ya ce mahaifiyar annabi kafira, ba hadisi. Mutum ya ce mahaifiyar annabi mushrika, ba hadisi. Mutum ya ce mahaifiyar annabi ‘yar wuta, ba hadisi. Na'am? Tayu mai sauraro ya ce a'a, akwai hadisai. Eh, akwai hadisai, ni kuma na ce ba hadisai. To ina da dalilai na cewa ba hadisan. To sai a saurara, in akwai hadisan za mu faɗe su. Amma me yasa na ce ba hadisai, za a ji dalili. Wannan ita ce dalilin kawai. Na farko, wannan hadisi na mahaifiyar annabi sallallahu alaihi wasallam, sayyidatuna Amina radiyallahu alaiha salatu wassalam, alaiha salatu wassalam. Ko da ke wasu ce radiyallahu anha, ko eh ya ce radiyallahu anha ma shikenan, amma alaiha wa alaiha salatu wassalam, alaihi massalatu wassalam. Eh, wato na farko, wannan hadisi da ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, wanda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wata rana ya keta wato makabarta. Kafin mu zo kan lafuzan da misali al-Imam Hakim su Tabarani suka yi amfani da ita, mu zo kan na Sahih Muslim, a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na nemi izinin Ubangiji na in ziyarci mahaifiyata ko ummina.
In ziyarce ta sai aka mun izini, sai na nemi in nema mata gafara sai ba a mun izini ba, ko kuma na nemi Allah ya mun izini falam ya azalli, bai mun izini ba, ko ka ce falam yu'zalli, ba a mun izini ba. Na'am. To waɗannan abubuwa guda biyu su za mu ɗauka. Ya nemi izini ya yi ziyara, an masa izini. Ya nemi izini ya nemi gafara, ba a masa ba. To faɗin cewa ba a masa izini na ya nemi gafaran nan ba, wai a jiki ne aka gano kafira, a jiki ne aka gano mushrika, a jiki ne aka gano duk abin da ake gaya mata. Amma dai hadisin bai faɗi haka ba. To mu je cewa lam ya azalli, kamar yadda masu tawili suka yi, ko a inda suke cewa dalilin su na faɗin haka, ana hana ka nema wa musulmi gafara ne, cewa in dai musulmi ne to ba za a hana ka nema masa gafara ba. Don haka kenan wannan yana tabbatar da cewa ba musulmai ba ne, tunda har aka hana a nema musu gafara. Amma in musulmi ba za a hana a nema musu gafara ba, a irin nasu kenan ko? To mu kuma bari mu yi tawilin mu ko? Yawa, tunda batun tawili ake, ai ba hadisin ya ce kafura ba, ba hadisin da ya faɗa ba, tunda tawili ake, to mu kuma tawilin mu ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nema mata gafara. Da ya nema mata gafara sai aka ce haba ya Rasulullah, kai da mahaifanka ne suka aikata da zaka zo har sai ka nema musu gafara? A bari, ai ba sai ka nema musu gafara ba, bari ya Rasulullah. Na'am, mu tawilin mu kenan. Na'am, wani laifi suka yi, me suka yi da zaka tsaya ma matsayinka a waje na annabi, yadda nake son ka, yadda nake kaza kaza, sai ka tsaya ma kana ai to ni an gafarta, ni babu laifi a wajen su. Mu to tawilin mu kenan. Na'am, idan ka ce mana me dalili na cewa haka, to kawo dalilin da ka ce mata kafura a cikin hadisin, kawo dalilin. Na biyu, waɗannan hadisai baki ɗayansu, waɗannan hadisan baki ɗayansu sun yi karo da qat'iyyu thubuti, sannan qat'iyyu dilala. Kuma za mu bijiro da dalila. Amma kafin haka, dukkan hadisai da suka bijirar da su a matsayin hujja ne a gare su wajen kore ko tabbatar da mahaifiyar annabi mushrika, hadisan ga suka guda uku. An ji wannan ko? Guda uku. Hadisin Abdullahi dan Abbas, hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, hadisin Buraida. Kuma a fahimci wannan batun, mu aje hadisin Muslim na Abu Huraira da muka ɗauko ko wanda muka yi tawilin ta a yanzu. Su waɗannan hadisai guda uku su ne suke zuwa da sababin saukar ayar da Allah ya ce ma kana lin nabi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina, baya ga annabi da waɗanda suka yi imani su nema wa mushrikai gafara. Tunda waɗannan hadisan sun zo da cewa sababin saukar wannan ayar akan Nana Amina ne. A ji wannan da kyau. Saboda haka kuma an ce ma kana lin nabi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina. Saboda haka wannan ita ce ta bayu ga su ce mata me mushrika. An fahimci wannan ko? To waɗannan hadisai guda uku dukkan su rubabbun hadisai ne. Na ce rubabbu kar in takaita da cewa da ifi, saboda a gane tsananin rauninsu.
Na'am, Allah ya saka.
Shi yasa na ce ba hadisi. An ji ko? Na farko bari mu bi hadisan kamar yadda Alhafizu su iya bijirar a nan, da sai mu yi ƙarin bayani a kai. Ya ce alkalamu ala hadisi ziyara, batu akan wannan hadisi na ziyara, cewa annabi ya ziyarci mahaifiyarsa ko? Ya ce wa annahu ma'alulun, ya ce hadisi ne mai illa. Ya ce hadisu ziyara alladhi hakama zahabi bi sihhatihi, wannan hadisi na ziyara wanda al-Imam Zahabi ya hukunta cewa ingantacce ne. Yace wato ina nufin waɗannan hadisai guda uku da suka ce sababin saukar wancan ayar da muka karanta ɗazu akan Nana Amina. Ba muna batu akan hadisin Muslim, mun wuce. An fahimta ai ko? Yace lam yukhrijhu ahadun min al-a'immati sitta.
Babu ɗaya daga cikin a'imma guda shidan nan da suka fitar da wannan hadisi. A'imma guda shida, ma'ana wannan hadisin baya cikin Sahih Bukhari, baya Muslim, baya Abu Dawud, baya Tirmidhi, baya Nasa'i, baya Ibn Majah. An gane ko? Bal akhrajahu al-Hakim min hadith Ibn Mas'ud. Al-Imam Hakim ne ya fidda hadisin daga hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Wa Ahmad, shi kuma Ahmad ya fidda hadisin min hadisi Buraida, daga hadisin Buraida. Wa Tabarani, shi kuma Tabarani min hadisi Ibn Abbas, ya fidda shi daga hadisin Abdullahi dan Abbas. Wa ashara al-Hafiz Ibn Hajar, sai Ibn Hajar yayi nuni fi sharhi al-Bukhari, lokacin da yake sharha wa Bukhari, ila anna man hakama bi sihhatihi, duk wanda ya hukunci da ingancin wannan hadisin, sai ce falaysa li kaunihi sahahu li zati, ba ya inganta shi ne don kashin kansa ba ne, sai ce bal li wurudihi min hadha tariq, kawai ya inganta shi saboda zuwansa ta wannan hanya. Sai al-Hafiz Suyuti sai ya ce wa qad ta'ammaltu turuq al-hadith, na bibi hanyoyin hadisin dukkan su, duk hanyoyin hadisin na bibiya, fa wajadtuha kullaha ma'lulatu, sai na samu hanyoyin duka suna da illa. Sai ya ce walillahi alhamdu, da ke dama shi ma yana neman abun da zai tabbatar da kukutan mahaifin manzon Allah. Mu ma muna maimaita abun da Suyuti yake cewa alhamdulillah. Fa amma hadisu Ibn Mas'ud, na farko za mu fara da hadisin Abdullahi dan Mas'ud don a gane illan da yake ciki. Fa akhrajahu al-Hakim, al-Imam Hakim ya fidda hadisi min tariqi Ayyub bin Hani, ta hanyar Ayyub dan Hani, an Masruq an Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala an qala, ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya fita yanzuru fil maqabir, don ya duba makabarta. Wa kharajna ma'ahu, muka fita tare da shi. Fa amarana fa jalasna, ya mana umurni muka zauna. Thumma takhatta al-qubur, annabi ya keta kaburbura hatta intaha ila qabrin minha, har annabi ya je jikin wani kabari daga cikin waɗannan kaburbura. Fanajahu dawilan, ya gana da wannan kabarin doguwar ganawa. Sun martafa nahibahu, sannan annabi ya daga kafaɗarsa bakiyan yana mai kuka. An gane ko? Wanda a cikin wancan hadisan da suke tabbatar da kukan manzon Allah, su suna hukunta shi da cewa ai wannan kukan saboda yanayi mummuna da aka nuna wa annabi suke ciki, a yayin da mu kuma muke cewa annabi saboda tsananin farin cikin yake kuka. Eh, ina tawili ne, mu je zuwa, ai ba hadisin ne ya faɗi haka ba. Saboda haka idan muka zo irtafa nahibahu bakiyan fa bakaina li bukaihi, sai muka yi kuka saboda kukansa. Thumma aqbala ilaina, sai annabi ya fuskanto mu. Fa talaqahu Umar radiyallahu ta'ala, Sayyidina Umar ya je ya tadda shi, fa qala ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, malladhi abkaka, me ya sanya ka kuka? Faqad abkana, gashi ya sanya mu kuka, wa afza'ana, ya rikitar da mu. Faja'a fajalasa, sai annabi ya zo ya zauna ilaina gare mu. Faqala, sai ya ce afaza'akum buka'i, kukana ya firgita ku? Qulna na'am, muka ce haka. Qala, ya ce innal qabra alladhi ra'aytumuni unaji, wannan kabari da kuka ga ina ganawa da shi, fihi, cikin sa, ya ce kabru Aminata, ya ce kabarin Amina. To kun ji inda suke makalewa, sai su ce to kun ji ai an ambace ta da sunanta wa. To ina tawili, tawili ta kare ana wata gida mun fahimta wannan, har ba su sani ba wannan maganar ba za ta taba fitar da su ba, saboda hadisi ne rubabbe. Kabru Aminata, kabarin Aminatu bintu Wahabin. Yace wa inni sta'azantu rabbi, na nemi izinin Ubangiji na fi ziyaratiha, akan ziyartarta. Fa adina li, sai mun izini. Fasta'azantuhu fil istighfari laha, sai na nemi in nema mata gafara, falam ya azalli, Ubangiji na bai mun izini ba. An gane aiko? Wa nazala alayya, sai wannan ayar ta sauka mu, ma kana lin nabi wal ladina amanu ay yastaghfiru lil mushrikeen, baya ga annabi da waɗanda suka yi imani su nema wa mushrikai gafara. Saboda haka wannan kenan yana tabbata Amina mushrika kenan. Ko mu gane ba? Astaghfirullah. Fa ahadani ma ya'khudhu alwaladu lilwalidi, abinda yake kama mahaifi da ɗansa sai ya kama ni na tausayawa kenan.
Min ar-riqa fa dhalika alladhi abkani, wannan shine dalilin da yasa kuka ga ina kuka. To annabi ya faɗa saboda tausayawa ne shi yasa yake wannan kuka. To inda ya inganta shi ne za ka kafa hujja da wannan. Al-imamu Hakim sai ce hadha hadisun sahihun, wannan hadisi ne kuma ingantacce. To kaga wanda yake da rudewan ƙwaƙwalwa to shi kenan shi ya samu abin da zai faɗa ko ya samu ko abin da zai yawo da shi a cikin al'umma na cewa to ga hadisi ya inganta, an ce ma mai inganci ne, kuma hadisin ma karar Amina batun mai tawili ta kare, don haka ba wata maganar tawili kenan. Wa ta'aqqabahu az-Zahabi, al-Imam az-Zahabi sai ya biyo bayan al-Imam Hakim a cikin Mukhtasarul Mustadrak, a cikin littafinsa mai suna Mukhtasarul Mustadrak ya ce Ayyub bin Hani, ya ce akwai Ayyub bin Hani a cikin isnadin hadisi da afahu Ibn Ma'in, Ibn Ma'in ya raunanta shi. An ji wannan? Fa hadihi illatun tuddihu fi sihhati, ko ya ce wannan illa ce da take suka kan ingancin hadisi. In ji wa? In ji al-Hafiz Suyuti. Yace wal ajab min az-Zahabi, abun mamaki daga al-Imam az-Zahabi, kaifa yusahhihu hadha al-hadith fil mizan, yadda ya inganta wannan hadisin a cikin al-mizan ɗinsa. Ma'ana wannan hadisin ya inganta shi a cikin al-mizan, in ba ku manta ba a cikin Mukhtasarul Mustadrak ɗinsa ya ce da ifi, amma kuma a nan sai ya inganta shi, ya dawo yana inganta shi i'timadan ala tasihil Hakim, yana mai dogaro da ingantawar da kuma al-Imam Hakim ya masa. Thumma yukhalifuhu fi Mukhtasaril Mustadrak, amma kuma sai gashi yana saba masa a cikin Mukhtasarul Mustadrak, yana cewa me da ifi ne. To me dalili? Suyuti ya hangi dalilin da yake gani shi yasa Zahabi yayi haka. Yace to idan Zahabi ya dawo daga ganin hadisin ba mai rauni ba ne, yanzu yana ganin shi mai inganci ne, to yace wataƙila Zahabi yayi haka ne saboda ya samu daman kore wancan hadisin da ake batu an rayar da iyayen manzon Allah sun karɓi imani. An fahimta? Yanzu misali idan an ce akwai riwaya da ta ce an rayar da mahaifan annabi sun yi imani da shi, in an ce akwai wannan riwaya ko, to kaga kenan ta kore wannan, ko ba mu gane ba? To idan ka inganta wannan kuma za ka samu damar ka kore wancan. Hala mun fahimci mas'ala. To ya ce to don haka al-Imam Zahabi dalilin da yasa yayi wannan kawai kenan abun a fahimtar shi al-Hafiz Suyuti. Yace to idan ko wannan shine dalilin da yasa Zahabi yayi wannan, ya ce to wallahi sai ya sake kuma yarda wannan shi din da ya ce sahihi kuma dalili saboda ya saba wa wanda ya fi shi inganci, wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaita, wanda shi kuma da ya rawaito sai ya ce sababin saukar wancan ayar akan Abu Talib ne ba akan Nana Amina ba. Hala an fahimci batu. Riwayan al-Imam al-Bukhari ta nuna sababin akan wa? Abu Talib. Riwayan da bai zo cikin al-Kutubu Sitta ba ya ce akan wa? Akan Nana Amina. To yanzu wace riwaya zaka gabatar? Wanda ba cikin Sahih Bukhari. Tunda a martaba ta riwaya wannan ta biyu ne, wancan ta bakwai. To ya ka tsallake riwaya ta biyu, martaba riwaya ta biyu, ka je kan ta bakwai? Alamun fahimci matsalar sosai. To kaga wannan wa fil hadisi, bayan haka sai su ce illatun saniya, illa ta biyu. Kaga wancan illa ta farko kenan. Yace ga illa ta biyu, wa hiya mukhalafatu lima fi sahihil Bukhari, ya saba da abin da ya zo cikin sahihul Bukhari da waninsa, anna hadhihi al-aya nazalat bi Makka aqiba mauti Abi Talib, ta sauka Makka bayan wafatin Abu Talib, wanda shi kansa akan cewa ma Abu Talib din wata saɓani ne ma har yau. Amma mu rufe wannan, muna so a ƙara tabbatar da cewa to batun ka kafa hujja da wannan hadisi, kana kafa hujja da rubabben hadisi, ka bar hadisi da ya inganta akan sababin saukar wannan aya. Na'am? To kaga a nan sai ya ce a bayan rasuwan Abi Talib, wastighfarun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam lahu, da kuma nema masa gafara da annabi yayi. Ma'ana lokacin da annabi yake so ya nema masa gafara akan matsalar Abu Talib kenan, wanda shine sababin saukar wannan aya. Sai ta waradat ahadithun ukhra fi Tirmidhi, akwai wasu hadisai da yawa da suka zo cikin Tirmidhi wa wani fiha nuzulul aya, wanda akan Abu Talib ne ayar ta sauka, ala sababi ghairi qissati Amina, ba akan kissar Nana Amina ba ne. Yace to fa in kana Zahabi radda hadith al-ihya, Idan al-Imam Zahabi dama ya dawo ya inganta hadisin ne don ya mayar da hadisin raya iyayen annabi li mukhalafatihi hadal hadith, saboda shi hadisin rayarwan ya saba da wannan hadisin da ya fi faɗi sababin saukar akan Nana Amina ne yasa yayi haka. Yace to fa hadal hadith, wannan hadisin da ya dawo ya ce sahihin ne har yau shi ma yuraddu, za a mayar da shi li mukhalafatihi al-maqtu bi sihhatihi, saboda shi ma ya saba da wanda aka yanke kan ingancinsa, shine wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaita, shi yasa ya ce wanda yake fi sahihil Bukhari. Wataƙila matsalar ta fito mana. Mun gama da wannan hadisi, sai hadisi Ibn Abbas, hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu.
Amin.
Wa akhrajahu at-Tabarani, wanda al-Imam at-Tabarani ya fitar da shi, wa lafzuhu, ya zo da lafazi annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lalle annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lamma aqbala min ghazwati Tabuka, lokacin da ya dawo daga yaƙin Tabuka, wa tamara ya ɗauko umra, habata min saniyatil Usfan, ya sauka a saniyatul Usfan, sunan ku ne. Fa nazala ala qabri ummihi, sai ya sauka a kabarin mahaifiyarsa, wa zakara nahwa hadith Ibn Mas'ud, sai ya ambaci irin hadisin Abdullahi dan Mas'ud da muka karanta dazu, fi nuzul fihi nuzul al-aya, akan sa ne wannan ayar ta sauka kenan akan Nana Amina. Sai ya ce walahu illatani, shi ma hadisin yana da illoli guda biyu.
Na'am.
Yace mukhalafatul hadisi sahih, ya saba da hadisin da ya zo cikin Sahih Bukhari wanda ya ce sababin akan Abu Talib kamar yadda ya gabata. Sannan wa isnaduhu da'if, a cikin isnadi har yau akwai ma mai rauni. Sai ya ce wa amma hadisu Buraida, amma hadisin Buraida fa akhrajahu Ibn Sa'ad, Ibn Sa'ad ya fitar da shi, wa Ibn Shahin bi lafzi, da lafazin lamma fataha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Makkata, lokacin da manzo Allah ya buɗe Makka, ata qabran, ya zo wajen wani kabari, fajalasa ilai, ya zauna kan kabari, wa zakara nahawu, ya ambaci irin wannan hadisi da muka karanta wa. Wa fi lafzin akhar, a wani lafazi na daban, rawahu Ibn Sa'ad wa Ibn Shahin min tariqin akhar, ta wata hanya daban, lamma qadima Makkata, lokacin da manzo Allah ya zo Makka, ata rasma qabrin, ya zo ɓangaren wani kabari. Wa an Jaririn min tariqin akhar lamma qadima Makkata wa qafa ala qabri ummihi, ya zo da wannan lafazi hatta sakhinat alaihi shamsu, sadda rana ta dago sosai, raja'a an yu'zana lahu, saboda neman a bashi izini, fa yastaghfir laha, ya nema ma ta gafara, fa nazalat, shine wancan ayar ta sauka wanda muka ce yayi karo da abin da yafi wannan ƙarfi ko.
Na'am.
Wa fi hadha alhadith, a wannan hadisin na Buraida ma, min illatil mukhalafa, akwai illa na sabawa ma taqaddama, abin da ya gabata. Walahu illatul ukhra, har yau yana da wata illa ta daban. Ibn Sa'ad yana faɗa a cikin Tabaqat ba'da takhrijihi, bayan ya fidda hadisin, ya ce hadha ghalatun, ai akwai ma rudewa a nan, wa laysa qabruha bi Makka, ai kabarin ta ba a Makka yake ba, wa qabruha bil Abwa, kabarin ta yana Abwa. Kaga a cikin waɗannan hadisan ma idan muka tattaro daga hadisin da ya zo cikin Sahih Muslim da wannan hadisan da suka zo a wajen wato al-kutubu sitta, suna ma karo da juna.
Na'am.
Wani lokaci a ce kaf a Makka, a ce a Usfan, a ce a Abuwa, ko ba haka ba ne? Ya zama muqtaribi kenan.
Na'am.
Kun ga ibtirabi har yau. Na'am? To ina hujjar take? To shikenan. Yanzu abin da ya saura mana, ina ne nassi da za mu samu wanda yake tabbataccen nassi wanda ya ce mahaifin manzon Allah Abdullahi ko mahaifiyar manzon Allah na Amina, ga manzon da aka tura musu ya kira su suka ce ba za su karɓa ba, yanzu shi muke nema kawai.
Na'am. Gaskiya.
Idan babu wannan to suna daga cikin ahlul fatra.
Na'am.
Su kuwa ahlul fatra qat'iyyu subuti, qat'iyyu dilala, ko ka ce qat'iyyul matani, qat'iyyu dilala, ya tabbatar da Allah baya azabtar da wanda bai aika masa dan sako ba.
Na'am.
Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula, ba mu azabtarwa sai mun aiko manzo.
Mm.
Shi yasa Al-Hafiz As-Suhaili, Allah ya saka masa da alkhairi, da ya ɗauko waɗannan ayoyin baki ɗayansu ya ce waɗannan duka sun yi nashin ma waɗancan hadisan gaba ɗaya.
Na'am. Amin. Na'am.
Na'am? Waɗannan ayoyi sun yi nashin domin hujja ta farko ko daga cikin waɗannan dalilai da suke kawa, akwai masu ganin cewa a'a, wai a Ahlus sunna waɗannan ne suke tafiya akan wannan. To da farko ina ganin wasu suna ɗauko maganar da Fauzan Fauzan yayi akan nuna cewa wai mahaifin annabi ya ce ai mahaifin annabi kafiri ko iyayen annabi kafirai.
Oh yes.
Na ce Fauzan Fauzan ne ya faɗa, ba annabi ne ya faɗa ba.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Idan kuwa da annabi ne ya faɗa da ba za ka ce Fauzan ba, kawai ce mana za ka yi annabi ya ce kafir.
Mm. Na'am.
Wataƙila mun fahimci ba.
Na'am. Na'am.
Ai da ka ce Fauzan to mun gane kenan ba annabi ne ya faɗa ba.
Mm.
Wannan ita ce magana ta farko. Magana ta biyu, ai akwai daga cikin ahlus sunna wanda ka yadda da su, irin su wanda suke mu'asirai, tunda idan ka ɗauki shi Fauzan, Fauzan ɗan wannan zamani ne, zai iya faɗan magana mu ce ba haka ba, ko ba haka bane ba? Eh, zai iya faɗan magana mu ce ba haka ba, ba mu yadda ba. Idan kuma ka ce ba haka ba, to shikenan, ga wani ahlus sunna da ka yadda da shi irinsa, kuma 'yan zamani ɗaya da shi, wanda ya kore maganganun shiwa shi Fauzan da ma ire-iren Fauzan duka, shi da Sheikh Muhammadu Aminu Shankiti. Na san dai ka san ahlus sunna ne. Shi yasa a Sheikh Muhammad bin Ibrahim Alu Sheikh, lokacin da yake yabon a Sheikh Muhammadu Aminu Shankiti, cewa yayi ayatun fil ilmi, sai yace kuma ayatun fil Qur'an. An gane ko? To na san dukkan ƙoƙarinka akan sunna zaka tabbatar da haka, don karantarwa yake a masallacin Madina. A Sheikh Muhammad Al-Aminu Shankiti ba? Ƙwarai da gaske. Amma lokacin da ya zo sai ya ce suna daga cikin ahalul fatra. Sannan ya dinga jero ayoyi irin su wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah ya ce baya azabtarwa sai ya aiko da manzo. Har yake cewa ta yaya zan tsallake qat'iyyu thubuti qat'iyyu dilala, ko qat'iyyu matan qat'iyyu thubuti, in ɗauki zanniyul matan kuma zanniyul dilala? Ko kaga dai a matanin can mun samu zannu ne, sannan kuma a dilalan mun samu zannu ne. To ga qat'i, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah ya ce ba mu azabtarwa sai mun aiko manzo. In kuma ka ce an aiko musu manzo, to faɗi manzon. A yanzu kai muke jira, faɗi manzon. Mu dai mun san mahaifin manzon Allah na ciki, annabi na ciki, Allah ya ɗauki rayuwarsa. Mahaifiyarsa kuma annabi yana da shekara 6 Allah ya ɗauke ta. Na'am, kafin a aiko annabi, annabi sadda ya kai shekara 40 aka aiko shi. Tsakanin annabi Isa da annabi Muhammadu shekara 500 ne da wani abu. Wa'in ruwayoyi suna nuna shekara 600 ne da wani abu. Amma wannan kai kanka ka san fatara ce, saboda haka suna daga cikin ahlul fatara. Wa'annan maganganu da suke ƙoƙari su kawo don su tabbata cewa wai su ma iyayen annabi sun tadda saƙo, saboda Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, cewa mun aiko manzo cikin kowace al'umma. Wa in min ummatin illa khala fiha nazir, babu wata al'umma face akwai mai gargaɗi da ya gabata. Dan uwa, idan ka ɗauki wannan zaka halaka kanka ma. Kadan ayoyin Alkur'ani ba ta naƙudu. To ga amsar su. Amsar ita ce, Allah yana cewa balil haqqu min rabbika ko litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Dan kai gargaɗi wa mutanen da ma atahum min nadhirin, ba wani mai gargaɗi da ya je musu, ko ba wani mai gargaɗi da ya je musu. To ashe kenan akwai masu gargaɗi wanda ba su je musu ba. Wannan kenan ita ce hujja ta farko. Hujja ta biyu, litunzira qauman ma atahum min nazirin min qablika la'allahum yatadhakkaruna, ko wanta la'allahum yahtaduna, haka ne ko? Ita ma wannan tana tabbatar da haka. A suratu Yasin, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Litunzira qauman ma unzira, wannan ma din kamar da Sheikh Shinqiti Allah ya saka masa da alkhairi. Idan ka ce mana waye sunansa muka ce Fauzan, Fauzan Shinqiti lokacin da ya zo sai ya ce ma unzira ina ma nafiya ce bi dalili fahum ghafiluna. Wannan kuma ita ce, saboda haka nafiya ce kenan, ashe akwai dai wanda gargaɗin nan bai tadda su ba. Sai suka ce ai wa'ancan ayoyi, wa'ancan hadisan da suka kafa hujja da su sun yi taksisin waɗannan ayoyin. Su ayoyin amai ne, gamammu ne. Wataƙila mun fahimci batun da suke kawo. Sai ya ce to idan kuwa an tabbatar da wa'ancan zanni ɗin da muke tabbatu a kansu a matsayin su ne za su yi taksisin am qat'iyyu thubuti kuma me qat'iyyu dilala, ko ba mu gane ba, to kuma za mu kore adalcin da Allah ya jingina wa kansa na cewa baya azabtarwa sai ya aiko manzo. Alamun gane matsala. Da farko Allah yana cewa rusulan mubashirina wa munzirina. Waɗannan Manzannin masu albishir ne ko masu gargaɗi ne, li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujja ba'da rusul. Allah yana aiko waɗannan manzannin su zama masu albishir, su zama masu gargaɗi, dan kar ya zama mutane suna da hujja da za su kafa a gaban Allah ko gobe kiyama su ce ai baka turo mana manzo ba, da ka turo mana manzo ya isar mana ko ya mana gargaɗi da mun karɓa. Don haka sai ya turo musu manzo. Wataƙila mun fahimta. To idan muka ɗauka, shi yasa Allah madaukakin sarki yana cewa da lokacin da wasu suka ƙoƙari suka yi taksisin wannan, ai ana nufin a duniya ne, a cewa kamar misali yadda mutane idan aka isar musu da sako sai suka saba wa Allah, sai aka halakar da su. A fahimci wannan da kyau, sai ake halakar da su kamar yadda yake faruwa mutanen Annabi Musa da suka yi haka, kaga aka halakar da su, mutanen kaza, saboda me? An musu gargaɗi. Amma a duniyance inda ba a musu gargaɗi ba, to da ba za a musu wannan halakarwan ba. Saboda haka wannan ta keɓanta a duniya. Sai suka sake musu martani da cewa a ba duniya kawai ba, saboda Allah yana cewa kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. A ina ne ake wannan? A lahira. Duk lokacin da Allah zai jefa su a cikin sai an tambaya, alam ya'tikum nadhir, haka ne mai gargaɗi bai je muku ba? Qalu bala, sai sun ce haka ne, qad ja'ana nadhirun, mai gargaɗi ya je mana, fakazzabna, sai muka karyata. Kenan mafhumul mukhalafa din da za su ce a mai gargaɗi bai je mana ba, kuma ya tabbata cewa mai gargaɗin bai je ba, to da Allah ba zai azabtar da su ba. To saboda haka a lokacin da kake cewa za ka yi amfani da wa'incan hadisan, ko da baka samu qat'iyyu subuti da tabbatar da cewa ba a tura musu wani manzo ya musu wannan gargaɗin, to za ka koma idan ka kafa hujja da wa'incan ɗin, ka koma kuma kana tuhumar Allah da rashin adalci ke. Kalamun gane batun. To wannan abin da nake so mutane kawai su fahimta a cikin wannan matsala a takaicin takaitawa, a Ibn al-Arabi al-Maliki, ba ina nufin kamar a ɓangare na waɗanda suke da'awar Ahlus sunna suke ganin idan ka ce Ibn Arabi, wato sukan ce wannan Ibn Arabi as-Sufi, su ba su i'tibari da shi, lam yu'tabar ko kuma la yu'tabaru, ba a ma la'akari da wannan. Saboda in kana kafa hujja da Ibn Arabi as-Sufi, ba za a saurari hujja daga wajenka ba. To shikenan, ajiye Ibn Arabi, ka kawo Ibn Arabi al-Maliki, wanda duniyar Ahlus sunna wal jama'a sun yadda da Ibn Arabi al-Maliki. Kuma duk ran da wani zai zo ya ce a'a ban da shi ba, to sai in ɗauko daga malamansa mu'asirai waɗanda suka yabe shi yabo na ƙarshe, Ibn Arabi al-Maliki. To abin da yake faɗa ya ce duk wanda ya ce iyayen manzon Allah ɗan wuta, ya ce mal'unun, ya ce wannan la'antacce ne. Kuma bai faɗa ba, ya ce bi dalili, saboda faɗin Allah innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Waɗanda suke cutar da Allah da manzon Allah, Allah ya la'ance su duniya da lahira. Taɓa mahaifan manzon Allah cutar da manzon Allah, ba yadda za a yi ka ce ba cutar da manzon Allah. Sannan ka tafi bisa taslimul jadali, ka je ka ce wai abin da kake faɗan ma haka ne. To ya za ka yi da faɗin annabi la tu'zul mu'mina bi shatmil kafir, kada ku cutar da mu'mini da zagin kafir. Wani ne ya musulunta, iyayensa ba musulmai ba, sai kana zagar masa iyaye, kana ce musu kafurai, kana cutar da shi ne. Wataƙila mun fahimci wannan. Sannan idan muka dawo a Allah Maɗaukakin sarki, daga cikin abin da yake ƙara tabbatar mana da cewa mahaifan manzon Allah tsarkakakku ne, tsarkakakku ne, tsarkakakku ne, intikalinsu duka daga tsotson tsarkakakke ne suka fito. Hujja ta farko, batun da Fakhruddin Razi yake cewa a cikin faɗin Allah wa taqallubaka fis sajidin, jujjuyawarka a cikin masu sujada. Wannan akwai ihtimali na cewa taqallubaka fis sajidin bayan ɗaukarsa cewa jujjuyawarsa a cikin masu sallah, haka kuma da jujjuyawarsa a cikin tsotso tsarkakakke mai sujada.
Saboda haka annabi tushensa tsarkakakke ne. Na'am? Sannan hujja ta biyu, addu'an Annabi Ibrahim da yake cewa wajnubni wa baniya anna abudal asnama, ka nesanta ni da ni da ƴaƴana, zuriya ta kenan, kada mu bauta wa gumaka. Allah kuma ya karɓi addu'an Annabi Ibrahim. Ko kana shakkan karɓuwan addu'an Annabi Ibrahim? Na'am? To yanzu dai muna jira ina nassi qat'i da ya ce ga abin da mahaifin annabi suka bauta, sun bauta wa wani Allah, ko sun bauta wa gumaka, ko sun bauta wa turu, haka ne ko? Sai a kawo, ai kai ne zaka yanzu ake buƙatar ka kawo nassi na rashin tsarkakan su ko? Na'am? To amma mun kawo dalilai da suka tabbatar da cewa tsarkakakkun ne. Saboda haka babu hadisi ɗaya da ya inganta, babu hadisi ɗaya da ya inganta da zaka ce ka samu hadisi da ya ce mahaifin annabi kafiri, mahaifiyar annabi kafira, mahaifin annabi mushriki, mahaifiyar annabi mushrika. Duk duniya babu wannan hadisi. Na'am? Babu wannan hadisi. Saboda haka in ka ji mutum yana faɗan wannan maganganu, ko dai maganar wani malaminsa ne ya ɗauka ya bar maganar annabi, ko dai maganarsa ce yake kambamawa ya aje maganar annabi, amma ba maganar annabi a cikin waɗannan lafuzan. Saboda haka Allah ka tsamo al'ummarka, Allah ka tsamo al'ummarka, Allah ka tsamo al'ummarka. Wallahi cutar da manzon Allah ne, taɓa masa mahaifarsa. Sannan mummunan aƙida ce wanda duk yake jin yana tattare da cewa mahaifan annabi ba muminai ba ne, yana tattare da mummunan aƙida. Aƙidarsa ta yi muni, aƙidarsa ta fi ta hawarij, ta fi ta hawarij, aƙidarsa ta fi ta hawarij. Kuma muna jiran duk wanda ya motsa ya zo ya tabbatar mana da hadisin da ya ce mahaifin annabi kafiri, mahaifiyar annabi kafira, ya zo ya tabbatar da hadisin. Babu wannan hadisin. Saboda haka sai mu kula, sai mu kula ƙwarai da gaske. Shi yasa kaga idan ka ɗauki shekaru 30 baya nan kaɗan, babu wannan musiba. Na'am? Sannan a cikin mutanenmu da Allah akwai ɗan jan hankalin da nake, wanda suna gani suna ɗan fahimtar ma kamar wannan matsalar yadda waɗansu suke tada ita, da ma kawai a yi shiru a watsi da su ko a yi shiru duka akan matsalar. Wannan kuskuren fahimta ne, wannan kuskuren fahimta ne. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa dhalika adhaful iman. Wanda ya ga mummuna ya kawar da hannunsa, idan ba zai iya ba ya saka harshensa, idan ba zai iya ba ya ki a zuciyarsa, amma shine mafi raunin imani. Hato mu ma ba za mu tafi zuwa ga mafi raunin imani ba, tunda muna da dama da misali harshe, ko ba haka ba ne? Muna da dama. To ƙarshen ƙarshe daga yau aƙidar mu ita ce iyayen manzon Allah tabbas 'yan aljanna ne. Ba fa muna wai kokonto ba. Shi yasa kaga Al-Hafiz Suyuti, kaga wannan littafi, kaga abin da yake faɗa Ta'zim wal Minna, sai ce fi anna abawai rasulillahi, fi anna abawai rasulillahi. Al-Hafiz Suyuti Allah ya saka masa da alkhairi, ya rubuta wani littafi mai suna Al-Maqamatu Sundusiyya wajen kare mahaifan manzon Allah. Ya rubuta wani littafi mai suna Ad-Durjul Munifa fil Aba'i Sharifa akan kare mahaifin manzon Allah. Ya rubuta littafi mai suna Masalikul Hunafa fi walidai al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam akan kare difa'i akan mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a ciki ne ya bijiro da maganar Ibn al-Arabi da yake ce la'antacce ne duk wanda ya ce mahaifan annabi suna wuta. Sannan yana da Nashrul Ilmainil Munifaini fi Ihya'il Abawaini, shi ma akan mahaifan manzon Allah. Sai wannan littafi At-Ta'zim wal Minna fi anna abawai Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fil janna. An gane ai ko? Sannan da wannan littafi mai suna As-Subulul Jaliya fil Aba, wannan ma littafi ne muhimmi da ya bijirar da kare mahaifan manzon Allah. Shi yasa Suyuti a zamaninsa lokacin da wasu suka ɗan ta zo da ɗan wannan ƙuran da ya tsaya Ya musu raddi na kankat, tun a lokacin ba su sake numfashi ba, sai ɗan wannan lokaci, kusan shekaru ɗaruruwa, sai ɗan wannan lokaci suka sake numfashi. Ina rantse muku da Allah sai sun sake mutuwa. Ina rantse muku da Allah sai sun sake shiru. Wannan ita ce kawai batu insha Allah. Allah ya samu dace. Allah ya ƙara mana son manzon Allah da mahaifansa. Allah ya ƙara mana son manzon Allah da mahaifansa. Allah ya ƙara mana son manzon Allah da mahaifansa. Allah ya ba mu albarkan manzon Allah da albarkan mahaifansa. Allah ka sada mu da manzon Allah da mahaifansa. Allah ka ajiye mu a inda ka ajiye mahaifan manzon Allah. Wallahi muna neman Allah ya ajiye mu ma inda ya ajiye mahaifan manzon Allah. Muna nema ne, nema muke, nema muke, muna buƙata, muna nema Allah ya ajiye mu inda ya ajiye mahaifan manzon Allah. Allah ya ƙara mana son su, ya ƙara mana son su. Akwai malam Ladan, ina gani akwai baiti da musamman ya tsara. Za mu ɗan saurari baitukan nan idan ya idar, don ya ƙara kwantar mana da hankali. Idan ya idar kuma sai mu yi sallah insha Allah. Tafaddal insha Allah, tafaddal mashkura. Bismillah, zo ka zauna. Okay, haba. To. Wannan sha'irin manzon Allah na gaske, shekara da shekaru na sani aikinsa kenan, difa'i akan manzon Allah. Saboda haka amsa masa, amsawa na gaske, amsawa na shauki, amsawa na masoya mahaifan manzon Allah. Yawwa.
Assalamu alaikum. Wa'annan baitukan da muka yi bisa martani ga wani sha'iri da yake martani wa masu kare annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma suna yi da baitoci. Sun ka kira musu mamaratin da baitoci, shi ma ga abin da yake yi kenan. Amshi shine: dole kare iyayen shugaba, dole kare iyayen shugaba,
dole kare iyayen shugaba,
dole kare iyayen shugaba,
dole kare iyayen shugaba,
dole kare iyayen shugaba,
dole kare iyayen shugaba.
Dan na fati a sai ka haddace, duk rashin kunya ka taskace.
Dole kare iyayen shugaba.
Inda doka faɗo sharri da dai, zane goggoge ka da ɗai da ɗai.
Dole kare iyayen shugaba.
Kan iyayen annabi kadira ne ko kan ka gwami zan kwantara.
Dole kare iyayen shugaba.
Kun sama su rashin kunya tsagero, zane haɗe su na jajjage.
Dole kare iyayen shugaba.
Shehu Mustapha Baba Ilela san bai bari ga Sheikh Ahmad Imam.
Dole kare iyayen shugaba.
Dole kare iyayen shugaba.
Dole kare iyayen shugaba.
Asado Sunna da Hussein da Gambo kake jin za ka riƙe su gam.
Dole kare iyayen shugaba.
Ahmad Usman El Nafati, Ahmad Usman ne El Nafati ta Pedro ke taɓa Mustapha.
Dole kare iyayen shugaba.
Ɗan adam bai san darajansa ba, malamai bai san girmansu ba.
Dole kare iyayen shugaba.
Sun batun ilimi mun gaskata, mun ji daɗi shi ya ƙaryata.
Dole kare iyayen shugaba.
Malaman ma kansu yana zuba, sai ka ce shi dan suka yayyaba.
Dole kare iyayen shugaba.
Gara ilimi jahilicin tsiya, gara jahilicin ilimin tsiya, ka bi ba amudan son zuciya.
Dole kare iyayen shugaba.
Ka bi jahilici, gara jahilici ilimin tsiya, ka bi bar amudan son zuciya.
Dole kare iyayen shugaba.
Duk faɗa da rasulu muna sai karkaci na mata ka haye.
Dole kare iyayen shugaba.
Ka gaza kan wazi makiri, sai ta baiti wai kai sha'iri.
Dole kare iyayen shugaba.
So dubu kai zan maka martani, da bingan dai ka zanguni.
Dole kare iyayen shugaba.
So dubu kai zan maka martani, in akan daidai kai musguni.
Dole kare iyayen shugaba.
Duk cikanka da ka taɓa murtaba, ko wani naka sai na ga ka zuba.
Dole Iyayen shugaba.
Kome ya cika, kome ya cika, dole kare iyayen shugaba.
Dole kare iyayen shugaba.
Ruci kanka da ka taɓa Murtaba, ko wani nasa sai na ga ka zuba.
Dole kare iyayen shugaba.
Kome ya cika ka, kome ya cika su sahihu ne, kome ya cika su sahihu ne, wani kansu da iko zaihu ne.
Dole kare iyayen shugaba.
Kome ya cika su sahihu ne, akasin su da ko wazo ne.
Dole kare iyayen shugaba.
Da barinka akai ba san ka ba, ya fi ma baranan da ka sa gaba.
Dole kare iyayen shugaba.
Shi fa mai wa'azi ɗan ƙanƙani ya fi babban mai barana gwani.
Dole kare iyayen shugaba.
Kan annabi, kan iyayen annabi Asadu Ali Shaƙaƙi lufa ba gudu.
Dole kare iyayen shugaba.
In ya zan musulmi ya fi su ai, in ya zan musulmi ya fi su ai, walidan manzo sun fi shi ai.
Dole kare iyayen shugaba.
Wanda zance na kiɗimar da mu, soyarai kuma na cutar da mu.
Dole kare iyayen shugaba.
Da ana shari'a ko kafiri ke faɗin haka sai haddi bari.
Dole kare iyayen shugaba.
Ce iyayen annabi yan kaza gusa cutarwa ne turbiza.
Dole kare iyayen shugaba.
Da alaye yake ma kwa faɗa duniyar ko duk a nan naɗa.
Dole kare iyayen shugaba.
Kun ku yi daɗi ne kwa faɗa, kun ku yi daɗi ku ta faɗa, ga rubuce-rubuce ku barbada.
Dole kare iyayen shugaba.
Dan Ubayyu, dan Ubayyu, dan Ubayyu da jikoki baje, Zulhuwaisa da jikoki baje.
Dole kare iyayen shugaba.
Dan Uwaisa da gashi ana baje, Zulhuwaisa da jikoki baje.
Dole kare iyayen shugaba.
Rayuwansa da bayan ransa duk wajibi mu tsare shi da ran mu duk.
Dole kare iyayen shugaba.
Hammadu a kansa da zantuka, ga ruwayar Ma'amaru ta cika.
Dole kare iyayen shugaba.
Hammadu a kansa da zantuka, ga ruwayar Ma'amaru ta cika.
Dole kare iyayen shugaba.
Hammadu a kansa da zantuka, ga ruwayar Ma'amaru ta cika.
Dole kare iyayen shugaba.
Gawa makon namu azumi na da ayoyi da yawa kadi.
Dole kare iyayen shugaba.
Shi hadisu da aya baya ja da a ce ma ya inganta ja.
Dole kare iyayen shugaba.
Ko abi kan ɗau babba gwani, abi babba babba gwani, a haruna fatara ka sanar da ni.
Dole kare iyayen shugaba.
Ko abi kan ɗau babba gwani, a haruna fatara ka sanar da ni.
Dole kare iyayen shugaba.
Ga hadisai ga zantuttuka na mutanen sunna, na mutanen sunna malamai.
Dole kare iyayen shugaba.
Ga hadisai ga zantattuka na mutanen na ɗaukaka.
Dole kare iyayen shugaba.
Mai barin kaɗa'i mutawatiri, mai barin kaɗa'i mutawatiri kan zanni a hade bari.
Dole kare iyayen shugaba.
Mai barin kaɗa'i mutawatiri kan zanni a hade bari.
Dole kare iyayen shugaba.
Littafan ulama uka tambaya, kar ka zauna sai ruwan tsiya.
Dole kare iyayen shugaba.
Littafan ulama uka tabbata, kar ka zauna sai ruwan tsaya.
Dole kare iyayen shugaba.
Subul salami na madani ta azim min ta azim na Suyudi je gani.
Dole kare iyayen shugaba.
Subul salami na madani ta azim na Suyudi je gani.
Dole kare iyayen shugaba.
Yaya zai ceto wata ne kai ba iyaye nai baka da kai.
Dole kare iyayen shugaba.
Yaya zai ceto wata ne kai ba iyaye nai baka da kai.
Dole kare iyayen shugaba.
Bin Ladan bin Muhammad Ladan zane Muhammad Ladan nan nake so zane takaita ilahuna.
Dole kare iyayen shugaba.
Da tsira gun Muhammadu dukkan nasa zuwa ran duk gani.
Dole kare iyayen shugaba.
Da tsira gun Muhammadu dukkan nasa zuwa ƙarshen mu duk.
Dole kare iyayen shugaba.
Dole kare iyayen shugaba.
Dole kare iyayen shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kai ga Allah ya kai ga Iyayen ma'aiki Allah ya kai wa manzon Allah. Eh, Allah ya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi.
Saka da alkhairi. Yawa, to alhamdulillah.
To da wannan ina ga kusan abin da muke buƙata ne na hujja daga wurin malamai, ga Imam ya riga ya ba mu komai. Don haka ya zamto ba wai matsala ne wanda yau in mun ji gobe ma muna buƙatar mu sake jin wani hujjoji a kayi ba. Ko mun gama yankewa kamar yadda malam ya faɗa, mun gama yankewa iyayen annabi ba kokonto muke yi ba. Iyayen annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran kamar yadda sauran Ahlus sunna duka magabata suka tafi, mu ma iyayen annabi sallallahu alaihi wasallama suna gidan rahama, kuma muna addu'a Allah Ubangiji mu ma ya sanya mu a wurin.
Amin.
A yau kusan a zamanin mu ana ta kira kullum kan cewa al'ummar musulmi su haɗa kansu, al'ummar musulmi su haɗa kansu. Wasu suka botsare sai su ce yaya za a yi mu haɗa kai da mutanen da suke zagin sahabban annabi? To idan ba zan haɗa kai da wanda yake zagin sahabban annabi ba, to ya zan yi haɗa kai da kuma wanda yake zagin iyayen annabi?
Gaskiya ne.
Me zagi iyayen annabi ne fa yake ce wai ba zai haɗa kai da mai sukan sahabban annabi ba. Wanda shi mai sukan sahabban annabi nan wasu ma ana zargi ne ko? Amma su wannan wasu sun ce aƙidar su ne ma su fa su zagi iyayen annabi aƙidar su ce. To idan kai ba a ji kyaman ka ba, ya za a yi kai kuma ka ce wai kana kyaman wani musulmi? Don haka lallai yana da kyau al'ummar musulmi ta fuskanci matafiyarta. Allah Ubangiji ya ƙara tsira da aminci zuwa ga waɗannan mahaifa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da ba mu albarkacinsu. Allah ya saka wasu malam da alkhairi. Lallai hakika mun gode, mun gode, mun gode wannan karatu mai tsada da aka ba mu. Allah Ubangiji ya ja kwana, Allah ya albarka, mu kuma Allah ya tabbatar da mu akan wannan turba albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amin ya Allah. Malam Najib, ka karanta mana ko Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، ورفعنا لك ذكرك، ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم.
Saka da خير الجزاء، شكرا. Samu dace.
Yawwa.